Dan an shekara can ne malam.
Doki ya ba mu. Da hara biyar. Da hara biyar. Muna kuma ka aika mai takarda. Bala kana ɗan tauri. Hey! ₦100 ya bani.
Masu kallonmu da sauraronmu a cikin wannan tasha tamu ta Gidanmu Arewa, kuma cikin wannan shiri namu na al'adunmu na gado. To barka kowa da warhaka, barka kowa da wannan lokaci da sake kasancewa da mu a cikin wannan shiri namu mai albarka na al'adunmu na gado, wanda muke ƙoƙarin don farfaɗowa da al'adunmu na gargajiya. Yau muna cikin garin Illo, inda ake baje kolin al'adun Busawa na wannan yanki. Kuma mun ci sa'a, mun ci kacibus, mun samu bakuncin sarkin taurin garin Illo, Sarki Dole. Amma an cewa sarki Na ƙasar Illo gaba ɗaya ma.
Ƙasar Ilo gaba ɗaya.
To, an ce waƙa ga bakin mai ita ta hi daɗi. Ya cikakken sunanka?
Sunana Bala Usman.
Sai ka ɗan ɗaga murya sarki, a yi haƙuri.
Sunana Bala Usman.
Bala Usman Illo. Kai ne sarkin taurin Illo gaba ɗaya.
Ƙasar Ilo.
Ka san ga duk lamari na rayuwa, kowace irin wasa ko al'ada, akwai wanda ake gado ga uwaye. Wani zai ce ya gadi wasan tauri ga iyaye, wani ya zai ce sha'awa, wani daga wani dai dalili kowa ke samun ya samu kanshi cikin sana'a. Gadon tauri kai ko kuma kai ka ra'ayi ne ya saka cikin tauri?
To tauri na gadi tambaya ne ga babana, amma shi babana bai yi wasa ba. Shi dai tambayan dai akwai shi gare shi. To ni kuma ina dai buƙatan wasan tun inda an ka hito yanzu ana kai tsawon shekara 20. Yayi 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 tun ina yaro shi in dai bar maganan wasa in don tsari ne in ci yana yi mun faɗa a kan shi. Ban bari ba har dai ya kawo ido ya sa min har an kai lokacin da yana ganin duk abin da nika tun yana ji har yana ganin har ya kawo ido yana sawa. Don ni babana yana bani tambaya akan in tambaye shi in ka in tambaye shi tun ya yi ban bari ba ya ga na fara shiga ga irin mutane duk inda mun ka tai in gidana in wani ake ji da shi kuma na je zan iske kuma yadda an ka kai shi bai kai can ba. In ya ji labari ne ya zo kuma na yayi rawan ganin shi ya gama zan nuna mishi kuma ya taho inda tambaya yake.
Ya zo inda tambaya take.
Eh, ni na gadi tambaya gaskiya ga babana na, amma gaskiya babana shi bai yi wasa irin haka ba.
Bai yi wasa irin haka.
Yace yana wasa haka, a'a, yana da shi ne akan tsari. Ni kuma ni dai na yi ra'ayin wasan a kan shi ne, shi kuma ya taimaka mun ina haka.
To Alhaji Bala, in an ka ce sarki ana babban magana wace. Wato ka ana nuhin wani wanda ya jarumta ya ratsa wasu jarumai har ya zama shine na ɗai. Shi aka kira sarki ko?
Gaskiya ne.
Ba mu labarin gwagwarmayar ka ta tauri tun kana ƙarami. Shin ta ya an ka yi haka samu kanka wanga matsayi? Ya gwagwarmayar ka ta fara cikin garin Illo ne ko kuma akwai inda kuke zuwa kuna nemo jarumta? Tunda wasu su sun hita ma suke nemo jarumta sai sun je daji.
Gaskiya ni tun inda aka fito ina fita kuma dajin ina horauta. Tun bayan yanzu kimanin shekara 17 da suka wuce ina wasa, lokacin ina wasa ne da yuƙa, kuma mahi yawa nan dai ana wasa da yuƙa haka. To amma akwai ainihin manya da a aihe akwai waɗanda sun isa su yi jikoki da ni suna wasa, gaskiya ina ganin ƙarhe yana ba da su. Wani ma in ƙarhe ya ba da shi na je na ansa. To ba zan buga ba, ba zan wani abu ba, zan kakkaɓe. Na kakkaɓe ƙarhen to shine za a ga mutane har an kai ana sa mini ido, wani ya ce a yaron nan ai ɗan rashin kunya ne. Ya ga babban shi ya buwa maimakon ya kawo ido ya sa bai sa ba. In an anshe sai ya je ya ɗauka yana nuna yafi yafi yafi. To sai mun gani sai mun gani suna faɗin haka. Na sha baki da baki a ce ana kashe ni, ana yi min kaza.
Har zuwa yau ba abin da ya faru, ba abin da ya same ni. Sun sha gwada ni, sun sha gwada ni. Akwai wayanda suka sha gwada ni da na sha in suka gwada ni din wurin gwadin sai in isko su. Yanzu bayan kimanin shekara 9 da suka wuce, an yi wani wasa fadan sarki. To lokacin ne ake waɗin ai wannan yaron tunda yanzu sunan shi ya fita ga ya an gwada shi da wani ƙarya haka ba zai cin mai ba, zai cin mai ba. To duk wanda ya ci magani aka sa mai gatari, gatari yana iya kan mai. To nan garkan sarkin ana wannan wasan shine wani yaro sai aka iza shi sai ya zo sai ya sare ni da gatari ga bayan wuya. To eh lallai na ji kaman an buga dutse da dutse kusa da kunne na. To amma ni ban ankara ba. Zuwa can sai ni juyo in gani shin ya aka yi ne, wa ke taɓa ni. Sai ni ga yaron ana rigima da shi, za a sare shi, za a sare shi. Yaron da an baya gare ni sun ce ai tunda ya sare sai sun sare shi. Na ce a bar shi, aka bar shi ya wuce. Ya ji tsoro ya bar wurin, tun gare ma ya bar wasa kwata-kwata. To har an ka kai an ka samu matsala. Matsala da aka samu lokacin babana ya ce duk wanda ya gwada ni in gwada shi. In kuma ban gwada shi ba na zo gida shi da ni ne. To duk da shi dai ban bi hakan ba. Baya gare shi muna nan ana yi ana yi nan ba ni ƙauyen Ilo ne muka je wasa wata rana ranar Juma'a. Aka aje adduna ƙwara uku. Sai aka ce a'a guda ɗaya ya isa, wannan guda ɗayan shine aka gyara. Yanzu addan nan ya kai misalin shekara 10 ana wasa da shi ya buwaya.
Wai ba ku yi mana magana da mai maganin nan? Bai taɓa yawa.
Ya buwaya. To ni kuma da shi ne da shi ne na anshi addan.
Ce minti 15 zai bamu.
Na ce in gani don ana kira an ɗibi wannan garin na Ilo an ɗibi mutum tara an gaza. Can ba ni an ɗiba har ƙauyukan da ana ɗiba. To na ce a kira ni, aka ce ba za a kira ni ba saboda ana gani na yaro. Ba a kira ni ba, ni kuma na je na ɗauka. Na tada shi sama, ina tadda hannu sama kamar hakan abin nan ɗin shi. Da niyyar in buga. Ban ma buga ba sai guntun shi ya tuma ya yi sama. Guntun dai wanda an ga hannuna shi ne aka gani, wanda ya tafi sama har yau ba wanda zai ce ga lokacin da ya ga guntun.
Ina ya tafi?
To wala ni dai ban sani ba. Don tsayayyen ƙarhe ne gaskiya.
Tsayayyen karhe ne.
Tsayayyen ƙarhe ne shekara 10.
Ka yi haka ka buga tun kayan ka buga tun can sama ya kare.
Eh sai guntu ya yi sama.
La ilaha illallah.
Guntun gaskiya har yau ba a same shi ba, amma wanda an ga hannuna shine nan yasuwa.
Na'am.
To wannan ba ni ɗin nan gaskiya gari ne, mugun gari ne da ana shakkun shi saboda tambaya da mugun tambaya. To ga ranar inda a ce nunin hannu yana kashe mutum na san ba zan dawo gida ba. Dan da na ratsa garin nan ina wucewa za a ana nuna ni ana gashi nan gashi nan gashi nan shi ne.
Kuma sai nuni ba su iya maka komi.
Ba su iya komi gaskiya.
Inna lillahi.
Ba su iya komi. Don ba ni ba ko wani abu na ko in kama ma wani in an ce mai shi bai iya, to duk kai da kace bai iya in ka je kai kuma zaka kunyata gaskiya. Amma wallahi ba ni mugun aiki. Ba ni mugun aiki ko in ce na yi ma kaza, amma da ka yi min wallahi ba sai an faɗa min ba na sani don ina gani.
Kana gani da idonka.
Ina gani mana.
Sarki, mahi yawancin zaka ga in faɗa ya tashi na 'yan tauri ana yawan mamaya kamar yadda ka ce an yi maka haka.
Na. Na.
To mahi yawanci irin wannan kuma ana yi wurin farauta. Shin irin haka ta taɓa faruwa da kai wurin farauta a ce a yi maka wani shiri sai wurin farauta a zo a gwada kuma abin kila ka ya taɓa ka ko ka yi nasara kansu?
Gaskiya sun sha yi min haka nan, a ce in an je farauta za a kashe shi, in an je farauta za a yi mai kaza. To gaskiya ba za su iya ba.
Na'am.
Don duk yadda sun kai za su bar ni. An je wurin farauta sau nawa nawa, duk yadda mutum ya zaburo ba zai iya kaiwa ba. Akwai wayanda ma in za a ce a in ya kama bara ma yanzu ba a ma shekara ba.
Na'am.
Don yanzu ba a wuce an kai dai misalin yanzu wata 10.
Na'am.
Mun je farauta irin farauta na taro haka. To sai aka ce a ai ba zai kama nama ba. To ni kuma ba mu taɓa zuwa daji wani don kana da cizo ko kana wani abin nan ka ce in dai ga gangama na haka na taro ka ce wai ka fara kora ban yi ba. Sai na kora, na sha in yi kora. Sai ma wani lokaci bayan gida haka sai mata sun kama da ni haka suna duban kuwan mina. Wasu tun ana haɗin ai zomon nan iska ne ba a kashe shi, ba a kashe shi.
Kuma kai ka je ka kamo shi.
Za a ga kuma na kamo shi.
Za su ga haka. To abin dai bai musu daɗi dai, haka dai suka kama da ni, kuma har zuwa yau cikin adawan muke gaskiya, don an kai misalin shekara 7 da aka bani wannan sarautan.
Ta sarkin dambe za mu zo, ta tauri za mu dawo wannan.
Sarkin Amma-
Bari mu dawo baya kaɗan don kada mu yi tuya mu manta da albasa. Shi harakar tauri kala-kala ne. Akwai wasu ana cewa wasu taurin itace ne, wasu taurin iskokai, wasu ma ana cewa rubutu ake a sha a zama ɗan tauri.
Gaskiya.
Ku naku wane irin tauri ne kuke yi?
To gaskiya ni ban tauri da iska. Amma ina da sani gaskiya na Ƙur'ani, akwai ayoyi garan na maganan tauri. Sannan ina da tambaya na itace. Ina cin na ayoyi haka hatuma hatuma, ina aiki da su gaskiya. Amma maganan iska ce iska, gaskiya ba ni aiki da iska, amma ina aiki da dai tambaya tsintsanta.
Baka ɗauko hanya wancan wanda ya gabace ko bala ƙonan nan, tunda shi an ce nashi na iska ne ko?
Eh to gaskiya ne, amma ai tambaya ai akwai abubuwan da mutum dan adam zai iya yi su da kyau da kyau, amma iska ba zai iya.
Wannan gaskiya ne. To shi kan shi taurin icce ai kala kala ne. An ce akwai na tsiya, akwai taurin da in ka ci shi to ko kayan jikinka ma ba su tasiri ga jikinka, kullum cikin canza tuwayi kake. Wani irin tauri ne wannan? Wani ya ake kiran sunan wannan taurin?
Wannan bakin tauri ne gaskiya.
Bakin tauri. Shi me komi yake da amfani to zaka ga yake da rashin amfani wani lokaci zaka ga
In ka yi zuwa in yau ka sa kaya, komin kyawun shi, in dai ka yi zuwa wannan kayan ya tashi da aiki.
Ya tashi da aiki. To shi komi ya amfani ne?
A amfanin shi ciya mana.
Tsiya? Tsiya kawai. Babu irin mai irin wannan tauri, misali in an ka zo wasan tauri ko nuna jarumta, bai da wani abu wanda yake yi wanda ya wuce na kowa?
Gaskiya babu shi, saboda na taɓa ci ne so ɗaya. Ga lokacin garin nan ko ina tafiya ne ko na tara mutum ne ya ɗauke ni a caɓa, sai ya ce ba zai ɗauku ba, saboda mashin ɗin shi ba zai je lafiya ya dawo ba. Sannan an sha a je wurin wasa wani wuri in burge mutum, motan ka in yau ka ɗauko shi da na shiga zai mutu, in na fita zai aka tasowa zai tashi, amma ina shiga sai ya mutu.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Kuma Tukunya guda ne kawai na ci. To ga lokacin sai na baccin shi, sai na karkare shi, na ba ina da wani kare ina son shi, ana gaya mai harsashi. To shi kuma in yanzu yanzu na aka aje adda haka ko wani kare aka jefa mai abinci, da ya zo wurin tsallaka, ƙahon shi na gaba suna tsallakawa, ba sai ya wuce gaba ɗaya ba, za ka ji harsashin nan, za ka ji ƙarfen nan ya yi fat, ya taso ya yi kuwa ya kalle. Ka gani wannan tauri shi yasa.
Ya suna wannan icce?
Wannan iccen tauri?
Ko ba wani ba kidis ba ne?
Eh.
Kidis ne ko? To sarki, misa ba ka gaya mana ai tun da kaga jama'a ke kallo, ba daga ni sai ke kai ke maganan nan ba. Wannan taurin shine wanda aka cin kidis ko kuma ba shi ba ne?
Gaskiya ni wannan taurin da na ɗauke shi dai bakin tauri.
Bakin tauri kawai hake ce mishi. To bari mu duba ita farauta kanta. Duk wani jarumi wanda zai hidda suna ne duniya in dai dan tauri ne, to fa sai ya hada da farauta. Mi a dangantaka farauta da tauri kafin mu je irin magana kaitar farautar da kai, mi a dangantaka su?
Abinda an dangantakan farauta da tauri.
Na'am.
Abinda an dangantakan farauta da tauri, saboda 'yan tauri mai yawa su ne mahorauta.
Na'am.
Mahorautan kuma suke tauri.
Na'am.
Sannan akwai waɗanda suna farautan ba su tauri. Amma akwai wuya gaskiya a samu ɗan tauri a ce bai farauta.
Bai farauta.
Gaskiya akwai wuya.
To tun da wurin farauta mahiyawanci kuke hidda sunanku, wace farauta ce ka je wadda ka yi wata jarumta wadda kai kanka idan ka tuna kana burge kanka?
Gaskiya akwai wani farauta da aka je nan na sati ɗaya ne. Aka je babban tuga Arawa aka kwana. To ga lokacin an ce in na je za a kashe ni. Sannan in na je ba zan kama nama ba. To ga lokacin muka je wannan farautan, lallai misalin da gida inda muka kwana bai wuce misalin taki 40 ba haka. Sai na yi kora. Ina kora sai an ka ce ai ba za a kashe koran nan ba, iska ne.
Na'am.
Ina da wani kare ina ga mishi shayaki. Sai ya kama, akwai wani da muke adawa da shi sosai sosai.
Na'am.
To sai ga ya tsaye da gudu. Sai na ƙi kama ainihin zomon da aka kama, sai na ƙi kama shi. Sai na kawo ido na sa mai. Sai ya zo. Ko da ya zo ina duban ya sa hannu ya ansa, sai ya ƙiya, sai ya yi tsaye. Sai mai gidan shi ke ɓacin shi yana cewa kai wane, Allah wajen ka mi an amfanin ka, baka da amfani, ka zo ka abin ga hannu an ka kai dai na ga bai iyawa, sai na sa hannu na ansa. To ranan gaskiya sai da na yi kora guda biyar, yaran da nake tare da su mutum uku sun kai kora, sannan daji manyan sun ka ware kora, sai da suke waɗa min don Allah ga hannunka dajin nan yake, ka sake mana daji. Na ce ni yaro da ni, saboda akwai masu dawa wurin, gaskiya akwai masu dawa suna kai kamar 10.
Sababi 10 wani abu.
Eh.
Amma kahin kowa ya kora kai ka fara kora.
Wallahi sai da na yi kora biyar dajin nan, sun ka ji kuwa ni na yi shi. Da ƙarshe sai yaran da nake tare da su, su kuma suke kuwa.
Idan an ka duba shi farauta, akwai namun daji kala-kala.
Eh.
Wane nama ka hi yawan kamawa in ka je daji?
In ya je daji?
Eh, wane nama kai ka hi yawan kamawa? Tunda kowa akwai baiwar da an kai mishi. Wani za a ce shi kawai yana da tsara kashin gada, wani za a ce shi mazo yake kashi, wani kuma kawai daga zomon nan sai dan abubuwan da ba a rasa ba.
Gaskiya in dai zomo na, ni ina kashin zomo fiye da misali. Don na yi zaman kashin zomo. Na yi zaman kashin zomo gaskiya, har ana min magana in bari don Allah ka in je in buge mutum. Na ce ya za a yi in buge mutum, zomo nake kashewa mana. Wannan kan na yi shi. Amma yanzu ba mu da gada gaskiya.
Ka taɓa kama gada?
Mun taɓa kama gada gaskiya.
Akwai farauta da ake zuwa irin ta ƙasa ɗin nan, a ce an je dajin Neja, an je dajin ina, an je kana zuwa da irin farauta ƙasa?
Eh to gaskiya farautan ƙasa ban je farautan ƙasa ba.
Me yasa baka je farautar ƙasa ba? Kana gudan sarkin.
Abin da yasa ban je farautan ƙasa ba, gaskiya nan in dai ga yanzu na, amma baya na taɓa zuwa. Amma ga yanzu ban ke zuwa. Amma bara mun ce za mu je kuma ba a je ba.
Gaskiya ne.
Baya gare shi bara ɗai mun yi niyyar zuwa, ranan da za mu tashi zuwa farauta ɗin nan ina da sa. To zaburan mu haka mu wuce, ran da za mu wuce ranan nan na wani ya ce an ara mai sa zai je aiki, sai ce ya kama mana ya je. Ya je ya dawo, sai san saboda gajiya da irin yadda yaran suka yi da shi, sai ya ce ai shi ba za a taɓa shi a ɗaure shi ba. Sai na je in kama shi, ina ganin ni an da shi kuma ya sani. To lokacin shi kuma kawai sai ya kwashi gudu zai zo ya ɗauke ni gaskiya. To ga lokacin sai ya faɗi, da ya faɗi sai ya kare. To kariyan nan ya kare cikin cinya ne.
Inna lillahi. Eh.
To ni kuma ga lokacin gaskiya sannan ina son shi. Nake ganin kamar zai warke, zai warke, zai warke. Kawai kuma ya warken ka, amma bai dai min amfani ba saboda bai aiki.
Bai aiki.
Eh.
To.
Kawai shi ne ya hana wannan shekara in je farauta. A bara kan ba a je farauta nan ba.
Wani abu da ya ka ba mutane mamaki da kai musamman tun daga jiya zuwa yau, wanda ni na gani da idona, shine in an tada ɗan tauri yana kare adda, wani ya yi wasa da yuka, wani ya yi mi, wani ya yi mi. To kai gaba ɗaya karan sham na mota hake ɗaukowa ka kare. Na niƙa ko? To wai kuma kai gashi ma yanzu ɗoka ce, wani in kai ganka zai ce ma baka iya ɗaga wannan ƙarhin. Amma kuma cikin iyawa Allah sai in ga ka abin nan, menene sirrin wannan abu wai?
Asiri tambaya ne kawai mana da na ci.
Ta. To kahin mu ruhe zan maka wata tambaya. Don ni ka san in na gani ban kyalewa sai na tambaya. Eh, sai dai kai haƙuri da ni.
Ba matsala.
Wanda ya zo kahin kai ɗan taurin nan, Sani Dole Kaina.
Na.
Da ya zo ya buga adda ta farko ta kare. Ta biyu ta kare, amma kana dosowa a ga abin ganka sama, takobinka sama. To tun daga nan duk abin da ya yi sai ya ba da shi. Sai na ji ana cewa sarki ga sarki nan, sarki ne. Wai ko kai ka kulle shi?
Gaskiya ni ban kulle shi ba, ban kulle, amma in aka bincika shi akwai abin da ya yi, abin da ya yi ne ya koma mishi.
Na'am. Oke, kai kana da wannan baiwa, kana da wannan tambaya, mutum in ya kullo ka da niyya in kun zo sai ya kunyata ka, to shi zai kunyata.
Gaskiya zai kunyata, bai iya kai.
Na'am, kai baka kulli.
Ban kulle gaskiya.
To, a sarki, da yake mun taho ne dai mu kawo ziyara mu halarci wannan taro. To yanayin jama'a kada suke ta zuwa wurinka suna son su gana da kai.
Za mu baka dama don kada mu shiga cikin lokacinka. Mun gode ƙwarai da ka ba mu lokaci mun ka tattauna da kai. Amma za mu samu lokaci mu zo ka nuna mana irin ƙarhuwan da kuke da su da makaman da kuke da su a nan wagga ƙasa ta Lolo. In ban yi saurin tahiya ba, in an jima in ka samu abin nan zan yi ma baba magana sai a kai ni wurinka. Akwai dai ƙaruwa ko? To akwai sauran naman daji? Irin wanda aka ajewa don tarihi?
To ko ba naman dajin ana buƙatar shi za a iya samu naman daji mana.
To ƙarhe nawa zan zo? A bani lokaci an jima tunda ni dai jama'a kada nake gani har da makiɗinka gashi waje yana jiran ka. Eh, insha Allah. Eh, to mi magana ka?
Sarauta ne.
Eh.
Muna magoya bayan shi. Muna so ya ƙara mulki, Allah ya taya shi.
Amin to. Mun gode.
Allah ya ƙara ƙoshi.
Amin, amin.
Allah ya kare ka da maƙiya.
Amin, amin. Cikin fada ka akwai kana da waɗanda ka wa sarautu ƙarƙashin ka waɗanda ai yaranka?
Eh, gaskiya ban wa kowa sarauta ba, amma ina rarraba su, ina faɗin wane kai ne zaka jagorance su wuri kaza, wane kai ne zaka jagorance su.
To in mun zo an jima ina ga gidanka ya kamata mu same ka sarki. A madadin duk waɗanda suka taimaka wannan shirin ya zo gare ku, ni Alamin Sokoto nake cewa ku huta lafiya.